Wata sabuwa yanzu-yanzun Malam Hassan ya yi martani bayan an kama wasu tarin 'yan ta'adda da makamai bayan sun shigo ƙasar Nijar. Ko da wane lokaci za ka ga sojawan ƙasar Nijar suna ƙoƙari domin su tabbatar da cewar lallai sun yaƙi 'yan ta'adda. To amma kuma za ka ga abun kullum 'yan ta'addan kamar ana ƙaro su. In yau in an kama waɗannan an kai su gidan yari an kulle su, gobe kuma za ka ga wasu sun ƙara ƙoƙarin shigo da makamai. Ko da wane lokaci dama dai kamar yadda Hausawa suke cewa, lallai idan mutum ba zai ji bari ba, lallai zai ji hoho. Tunda duk masu safarar makaman nan sun san hakan lallai laifi ne. To amma sai su ƙemagadau da kunnensu ko da wane lokaci su dinga ɗauka daga wannan ƙasa suna kai ma wannan ƙasa. Su ba su zauna lafiya ba, sannan kuma ba su bar mutane sun zauna lafiya ba. Abin da ke faruwa kenan ko da wane lokaci. Ga shi dai kullum za ka ga jami'an tsaro lallai suna kira ga al'umma lallai su shiga su daina shiga waɗannan miyagun harkoki, musamman na safarar makamai ko kuma safarar ƙwayoyi. Amma kuma mutanenmu kwata-kwata ba sa ji. Yanzu mutane gaba ɗaya sun ruɗe, sai ka rasa tantance wanne ne arne kuma wanne ne musulmi. In dai maganar ɓangaren samun kuɗi ne, domin yanzu mutane in kun lura babu ruwansu da tsayawa su ce lallai sana'a sai sun nemi halak, su kam babu ruwansu, kowane kalan sana'a ne za su iya tafkawa ciki kawai su yi abin da suka ga dama. Wannan matsaloli da dama yanzu su ne suke damun al'umma. Kuma duk wanda yanzu ya ce lallai ya riƙi wannan muguwar sana'a a matsayin sana'a, to lallai zai sha wahala. Domin kamar yadda muke gaya muku, za ka ga duk wanda ya fara wannan sana'a, to da matuƙar wahala ya shekara 10 a ciki lallai yana yin ta. Za ka ga a ƙarshe Allah ya tona mai asiri an kama shi. Domin dai su mafi yawanci wanda suke manyan 'yan ta'addan, to su fa ba su cika fitowa cikin gari ba. A'a, wasu wawaye su ake ɗaukar kuɗi a ba su, inda kuma daga guri kaza zuwa guri kaza a ce lallai su je su ɗauko wannan makamai, za a ba su kuɗi kimanin dubu kaza, wanda kuma a ƙarshe ko da asiri ya tonu, to su fa waɗannan wawayen da aka tura a ƙarshe su ne za a kama su. Asalin wanda suka turo su lallai suna daji, da matuƙar wahala a kama su. Domin dai wani lokaci za ka ga a'a, makaman nan daga nan ƙasar Najeriya ne za a safarar su, a yi ƙoƙarin a shiga da su ƙasar Nijar, wanda kuma kai ka riga ba ka bar ƙasar an kama ka a ƙasar Nijar. Ka ga jami'in tsaro wanda yake ƙasar Nijar lallai ba zai tsallako daga ƙasar Nijar ba ya ce bari ya zo Najeriya ya kama manyan waɗanda suka turo ka. Kai dai da aka kama lallai kai ne za ka sha wahala. Domin yanzu ko a nan ƙasar tamu Najeriya za ka ga ko da wani lokaci irin waɗannan 'yan ta'adda lallai tsautsayi yana sa a kama su, wanda kuma za ka ga idan an kama su lallai manyan su irin su Bello Turji suna cikin daji, da matuƙar wahala ka ga su an je an kamo su. Su dai wannan ƙananan da aka kama lallai wahala tana ƙarewa ne a kansu. Kuma ko da wani lokaci ba wai harkar ta'addanci ba, ko menene mutum ya sa ka, lallai idan ka je aikatawa aka kama ka, ko da ka ƙaddara an san inda za a je a kamo shi, an je kamo shi kuma in ya gardama ce lallai ba shi ne ya sa ka ba, to lallai shi yana da hujja mai ƙarfi. Kai dai iyakarka kawai wata shaida za ka kawo wadda za ta nuna cewa lallai shi ne ya sa ka wannan abu. In kuma ka kasa kawo wannan shaida, to a ƙarshe fa zai ce lallai ka ɓata mai suna. Hukuncin ka ka ga yanzu ya zama hukunci biyu kenan. Ko da bai amsa laifinsa ba, an kama ko an kai shi kotu, to lallai zai iya ɗaukar lauya ya ba shi kariya, wanda kuma a ƙarshe in ba a samu wata takamaiman shaida ba wadda ta nuna cewa lallai yana tare da kai, to shi fa za a sake shi ne ya je ya ci gaba da rayuwarsa. Kai ko da aka kama ka da wannan makamai, babu yadda za ka iya yi ka kare kanka, dole wannan laifi kana ji kana gani ka amsa shi. Shine ko da wani lokaci abin da muke gaya mutane. To amma mutanenmu kwata-kwata ba sa ji. Kullum kana gaya musu gaskiya, amma kuma sai su ga lalle kamar ba gaskiya ne kake gaya musu ba. Sai dai daga baya idan mutum ya zo ya shiga hannu irin haka, to daga wannan lokaci lalle zai zo ya fara yin nadama cewar da sai irin wannan abin da yake lalle da bai kama ba. Domin ina ganin a ƙasar Nijar a cikin watan nan kawai irin waɗannan masu shigo da makamai an kama sama da mutum biyar, inda wani lokaci za a ga sun shigo da su daga ƙasar Mali ko kuma daga wata ƙasa maƙociya, wanda kuma ana ƙoƙarin lalle a shiga daji ne a kai ma 'yan ta'adda. To shi yasa kake gani yanzu ko mutanenmu wanda suke tafiya 'yan cirani su tsallaka tsakanin ƙasa da ƙasa, kake ganin suke gamuwa da haɗari. Domin saboda menene? Irin wani 'yan ta'addan lalle da suke tsallakawa.
Tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasa da makamai. To ko da wani lokaci kai ma da zaran ka zo za ka ƙoƙarin ka shiga ƙasa, sai a dinga maka kallon cewa lalle kai ɗan ta'adda ne. Kuma duk wani bayani da za ka yi, lalle in ba cikakken bayanan takardar shaida ka bayar ba ta nuna cewa lalle kai ba ɗan ta'adda ne ba, babu wanda zai yarda da kai, kuma babu wanda zai yarda da bayanin ka. Saboda menene? Yanzu ɗan ta'addan nan sun riga sun ɓata mutane suna. Duk yadda ka kai da mutuncin ka da darajar ka, to lalle in za ka shiga wani guri, to lalle dole sai ka yi taka tsantsan, musamman in ka bar inda kake. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wanda ke shugabanci brigade mixte ta biyu nan jihar Tawa. Wanga haɗuwa da mun kai saboda mu nuna muku cewa cikin ayyukan da muke nan gayi yau da kullum, irin ƙoƙari wanda muke nan gayi da galaba wadda mun ka samu. Su ne kuna gani nan gabanku, akwai bindigogi irin wanda ke da tasbi da muke kira da namu yare na Faransanci FM 80 guda, suke aka ce ma bindiga mai shigida. Muna da bindigogi waɗanda ake kira AK 47 guda takwas. Akwai bindiga hawa yau irin wadda ake kira FAL guda. Akwai bindiga irin wadda ake kira FSA hawa yau guda. Akwai bindiga irin wake arma ga ƙugu ana kiranta PA guda biyar. Sa'an nan akwai gidajensu na sa kartusai waɗanda aka amfani da su guda takwas. Bayan shi akwai ɗiyan harsashe waɗanda ya aka kama irin waɗanda a tare da tasbihi da waɗanda kuma haka nan suke a zube. Ga sunan gabanku kuna gani. To kuma bayan su hawa yau akwai sarandi na mai da hawa yau shi ma muna yaƙi da shi, saboda man in an same shi ba a san ga hannun da yake faɗa da irin amfani da aka yi da shi. To cikin irin wannan tahiya mutanenmu sun samu sun kama moto wanda ke ɗauke da mai da ya zamanto har bido 17 irin na litir 16, irin na litir 25 biyar. Cikin bidon nan 16 akwai bido biyar waɗanda na gazuwal ne, akwai bido 11 wanda ya zamanto na isansu ne. Bayan haka nan akwai moto wanda kuna gani gashi nan gabanku wanda an ka samu bayan ya yi accident. Amma wurin bincike sai aka tardo moton nan, ashe abin da yake ɗauke ya huce abin da aka zato. Saboda gare shi kaɗai an ka samu bindiga guda huɗu da waccan bindiga mai gida.
Kuma da ina da ina ne aka samu aka yi wannan aiki?
To wanga aiki kaman ƙarfi ne an ka haɗa na gendarmerie na jihar Tawa sukutum. Cikinsu akwai département na Abalak, akwai kuma département na Tawa.
Da ƙarshe su wannan mutanen mutum nawa ne an kama da wannan aikin na ta'addanci?
To waɗanda an ka kama yawancinsu, mu ɗauki jiha ta Abalak, duk yawancinsu suna gidan kaso. Kayansu ne da aka kama ya zamanto suna aje, ya kamata a sa su ga hannun da ya dace inda suka isu yi amfani. Amma mu nan waɗanda mu a gare mu da aka yi haɗari, mutanen da suka san suna ɗauke da kayan da ba shi ba ne, da ba su mutu ba kuma ba su yi rauni irin wanda ga hana musu motsawa ba, da faɗuwarsu tun da daddare ne sai suka bi daji.
Kamar dai yadda kuke gani, lalle wa'innan su ne tarin makaman da aka kama a hannun wa'innan 'yan ta'adda, wanda kuma suna ƙoƙarin su fita da su daga cikin ƙasar Nijar su shiga da shi dazuzzuka. To amma alhamdulillahi, tunda an samu nasarar kama wa'innan 'yan ta'adda, Allah ya ƙara tona musu asiri da duk wanda suke goyon bayan su akan wannan harka na ta'addanci. Ka duba ka ga da Allah irin wa'innan manya-manyan makamai, kai za ka ɗauka irin makamai ne na sojoji za a shiga daji domin a yaƙi. A'a, amma duka wa'innan makaman an tanaje su ne a je a kama talakawanmu kawai a kashe wa'inda ba su ji ba ba su gani ba. To alhamdulillahi, Allah mun maka godiya. Allah ka sa duk masu ɗaukar nauyin wa'innan 'yan ta'adda, Allah ya ƙara tona musu asiri, su gane cewar lalle wannan abin da suke fa ba abu ne mai kyau ba, sannan kuma su
Alaikum wa rahmatullah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau jeudi, ranar Alhamis 18 ga wata na 12 na Musulunci, Zulhajji, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 4 ga wata na shidda, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari abin da aka faɗa da kunne na basira. Yau da sahe, jeudi 4 ga watan shidda 2026, mai girma gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu, tare da SG da tawaga na ainihin wato jami'an tsaro gaba ɗaya na garin Tawa da ainihin wato mamburkin CCR, Conseil Consultatif de Refondation, da Préfet da sauransu, duka mun halarta a ainihin wato nan préfecture domin gani da ido na makamai waɗanda jandarmomi suka kama daga mutanen da suke kama ma 'yan ta'adda. Da ainihin carburant, kuna ganin mai gashi na wajen bido abin nan 16, akwai essence a cikinsa, akwai kuma gasoil. Sa'annan kuma kun ga ga motuna na waɗanda aka kama, ga bindigogi nan da harsassai, wanda ma shi moto tare da addu'o'in da kuke yi dare da rana, accident na yayi, da aka zo aka yi bincike sai an ka iske bindigogi a cikinsa. Kaga duka wannan tonon asiri ne wanda Allah yake tona ma 'yan ta'adda da masu kama ma 'yan ta'adda ta'addanci a ƙasar Nijar asiri. Da haka ko da wani lokaci kuka ga mun dage muna kiran ku da babban murya cewa ku ci gaba da addu'a. Allah ya ci gaba da taimakon ƙasar Nijar, Allah ya ci gaba da zamanar da ƙasar Nijar lafiya, Allah ya ci gaba da ba jami'an tsaro nasara, kuma Allah ya ci gaba da tona asirin dukkan azzalumin ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, da dukkan wanda yake ƙoƙarin kama ma ainihin azzalumai a ƙasar Nijar a bayyane ko a ɓoye. Wannan addu'o'i suna da matuƙar muhimmanci da tasiri ga ƙasar mu ta Nijar. Saboda haka kuka ga ko da wani lokaci sai mu ce kar ku manta da yin addu'a ga ƙasar Nijar, kar ku manta da yin addu'a ga shugabanni, domin addu'an nan ita ce takobin mumini, kuma addu'an nan ita ce take sawa Allah yana tona asirin su. Ka duba ka gani, nan yankin Tawa ne, tsakanin Tawa da Abalak nawa aka ta kama wa'annan abubuwa kwanan nan. Ka gani ko? Ka diba makamai da harsassai. Kuma mafi yawa 'yan ƙasa ne, 'yan gari suke kama masu wajen kan musu mai da sarwansu da sarwansu. Saboda haka babu yanda za a yaƙin gari sai da ɗan gari. Da haka gurɓatattun cikinmu Allah ya shiryar da su inda iliminsa suna shiryuwa. Inda ilimin shi ba sa shiryuwa, to Allah ya haɗa su da jami'an tsaro su kama su, Allah ya tona musu asiri, Allah ya wulaƙantar da su kamar yadda suke so a wulaƙantar da al'ummar musulmi a ƙasar Nijar. Ba za mu gushe dare da rana muna addu'a da fata alkhairi ga wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, musamman ma mai girma Colonel Major Suleiman Ahmadu, gwamnan jihar garin Tawa. Duk inda aka ce ga wani abu, da gudu yake zabura ya zo ya gani da idanunsa, in na ɗaukan mataki na ɗauki mataki wato ga wannan al'amari. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafar da shi. Mutanen Tawa suna alfahari da shi, kuma mutanen Tawa suna jin daɗin kasancewa tare da shi. Allah ya sa kowace jiha ta Nijar ta kasance da jagora irin gwamnan jihar garin Tawa, Colonel Major Suleiman Ahmadu. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar.
Arzikinka da ainihin wadatarka da ruwan sama masu albarka da abinci da kwanciyar hankali, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, kun ji bayanan Malam Hassan bayan kama wannan 'yan ta'adda. Kamar yadda ko da wani lokaci 'yan sanda suke cewa, lalle duk lokacin da ka ga an kama masu laifi irin haka, to lalle da sa hannun 'yan gari. Kuma ko da wani lokaci su wanda suke cikin gari lalle su ne babban matsalar kowace ƙasa, inda za ka ga lalle su suke ba 'yan ta'addan nan bayanan sirri, wanda kuma a ƙarshe za su zo su ce wane yana da kuɗi, ko kuma a'a su ne za su ba da bayanai yadda za a yi a shigo da makamai lokaci kaza, wannan lokaci babu jami'an tsaro, ko kuma a'a ga ta hanya kaza da ya kamata a bi, wannan hanyar in an bi ta ba za a samu jami'an tsaro ba. Kullum dai za ka ga 'yan ta'addan nan hanyoyinsu kala-kala na hikima. To amma duk da irin wannan hikimar da suke yi, to amma za ka ga duk da haka Allah yana tona musu asiri. Kullum za ka ga idan sun ɓullo ta wannan hanyar, su ma jami'an tsaro za su ɓullo ta wannan hanyar. Haka kullum ake haɗuwa. Kuma da 'yan ta'addan nan lalle suna da ganewa, duk wannan hikimar da za su yi su ce lalle za su bi domin su cutar da al'umma, to lalle sani fa babu wata hanya da za su iya ɓullowa da ita sabuwa wadda jami'an tsaro lalle ba za su gane ba. Musamman yanzu dama ƙasar Nijar an san cewar an riga an yi mulkin soja, kuma tun da aka yi mulkin sojan nan akwai da dama waɗanda ba sa son zaman lafiya, kullum suna yawan kai hare-hare a ƙasar nan. To kaga ko ta ya za a yi jami'an tsaro su yi sanya? Dole yanzu duk wata mota da za ka shiga da ita ko mashin kai ko ƙullin kaya ne a hannunka, jami'an tsaro suka ga ba su yarda da kai ba, dole su riƙe ka su tsaya su yi maka kyakkyawan bincike. In sun tabbatar cewar ba ka ɗauke da kayan laifi, sannan a baka dama ka wuce. In kuma an ga cewar kana da kayan laifi, shikenan sai a riƙe ka. Tunda da dama wani lokaci za ka ga a cikin mota ne za su shigo da wannan kayan su yi ƙoƙarin su wuce, amma jami'an tsaro sai su bincike su gane cewar lalle wannan motar ta ɗauke da wa'innan 'yan ta'adda. Kuma ko da wani lokaci za ka ga jami'an tsaro sukan fito su gaya ma 'yan union cewar duk wanda yanzu zai hau mota, tunda zamani ya canza ba irin da ne ba, su tsaya su dinga bincike domin gudun ɗauko irin waɗannan makamai. To amma za a ga saboda tsabar son zuciya babu ruwansu, su duk fasinjan da ya zo su dai ƙoƙarin da suke kawai a ƙoƙari a sa shi a mota ya tafi inda zai je, babu ruwansu da abin da ya ɗauko. Amma inda a ce kamar yadda 'yan sanda suke faɗa, lallai 'yan union suna ba su haɗin kai, duk wanda ya zo ana tsaya ana mai kyakkyawan bincike, to in Allah ya so ya yarda za a dinga yawan kama wa'innan mutane. Domin yanzu idan aka ce su 'yan union ba za su dinga irin wannan bincike ba, to kaga duk motar da 'yan sanda ba su ganta ba, to lallai kaga za ta iya wucewa da wannan makaman a je a ta'addancin nan, wanda kuma kowa san cewa ta'addancin nan ba wai zaɓa ake ba, duk wanda tsautsayi ya faɗa kan shi lallai za a iya kama shi a kashe. To kaga kuwa kamar yadda jami'an tsaro suke faɗa, wannan tsaro na kowa ne kuma kowa yana da haƙƙi a cikinsa, lallai ya tashi ya ba da gudunmuwa. To idan ko aka ce lallai kai ya haɗu, jami'an tsaro za su yi ƙoƙari su yi bakin nasu, sannan kuma mutanen cikin gari su ma za su ba da haɗin kai. Duk wanda suka ga lallai ba su gane ba, za su sanar ma jami'an tsaro, take yanke za a cafke shi. To in Allah ya yarda za a dinga samun sauƙin waɗannan matsaloli. Duk da dai abun nan yanzu yana da matuƙar wahalar magancewa, domin duk abin da aka ce maka yanzu wannan harka ce wadda za a samu kuɗi, mutanenmu suka riga suka gane ta suka fara yin ta, to yana da matuƙar wahala yanzu ka ce za ka samu wata hanya da za ka iya raba su da wannan abu. Abin yana da matuƙar wahala, sai dai kawai babban hanyar za a bi shine a matsa ko da wani lokaci da bincike. Duk in an kama ka da wannan kayan laifi kawai a riƙe ka, shine babban hikimar za a yi a dinga samun sauƙin irin waɗannan abubuwa. Amma in ba haka ba, to lalle ina ganin ba wata hikima da za a yi lalle a samu sauƙin waɗannan 'yan ta'adda, tunda kullum ne yau idan ba a kama wannan ba, gobe sai an kama wannan, kuma salo salo suke bi. Yau in sun ɓullo da wannan salon asirin su tun aka kama su, to gobe kuma wasu in za su zo su ma za su canza sabon salo. Haka suke ta yi kullum. In banda jami'an tsaron nan su ma suke da ƙoƙari da ankara da kula, to lalle da dama wannan aikin za ka ga lalle ana samun matsala. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.